Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika. Dangane da wani batu da yake shirin faruwa tsakanin Nijar ɗin da kuma Amerika, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu mahimmanci a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Amerika. Wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji waɗannan rahotanni da suke faruwa a halin yanzu. Wanda ya kamata a ce mai sauraro muddin ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas kai ya kamata ma ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin saƙon ya fi ta'allaka da 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu ƙasar Amerika tana yunƙurin kai hari ƙasar Najeriya, wanda mutane da yawa sun fito suna ƙorafi dangane da batun, wanda mutane da yawa sun bayyana cewa muddin ƙasar Amerika ta shiga ƙasar Najeriya, to tabbas sai ta yi juyin mulki. Inda mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce ƙasar Najeriya ta zamto tamkar ƙasar Nijar, duk wata ƙasashen Afirka su bar ƙasashen, wanda kuma mai sauraro ka sani tun bayan juyin mulki da aka gudanar, ƙasar Nijar ta raba kanta da ƙasar Faransa, wanda da idan ba za ka manta ba ƙasar Faransa tana taimakawa ƙasar Jamhuriyar Nijar da wasu abubuwa, wanda mutane da yawa suke ganin cewa ƙasar Faransa ita ce take mai da ƙasar Nijar ɗin baya. Hakan ne sa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya raba kansa da ƙasar Faransa. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Wato shugaban gidan kaso shi ne bai ji gaba. Ita Amerika ba za ta bari ba, ba sai an je lahira ba, shi Allah da ya kiyama, kai kuma kai mai kiyama. Kana shegantaka ka a Najeriya, sai aka kai wurin wanda kake tsoro. Yanzu da wanda suke tsoro yayi magana, da wanda yake jin yaren su yayi magana, ba gashi waye bai magana ba a Najeriya? Kowa a tsorace yana cewa ai ba haka nan ba ne, kuma za a ɗauki mataki za a gyara. Ok, duk zaman nan ana kashe yan uwanku ba ɗauki mataki ku gyara ba, sai yanzu da su kiristoci suka yi magana, kuma yanzu ku zo ku wannan. Kuma inda suka gane ku ne da sunan musulunci kuke wannan shigantakai. Nan mutane suka zo suna kidnappers, suna ɗaura mutane suna sayarwa, sun hana mutane noma, sun hana su kasuwa, sun hana su kiwo, sun kwashe 'ya'yansu, sun kwashe matansu, an kashe ma wani uba, an kashe ma wata miji, an kashe ma wani ɗa. Bayan an kashe 'yan gidanku kuma sai a ɗauki wani dukiyar da gare ku sai kun tattara. Dukiyar da gare ku sai kun tattara. An tsiyata mutane, bakin talauci, ba wanda ya ɗauki mataki. Daga ƙarshe ma sai ga jami'an gwamnati wanda ko musulmi ne da wasu malamai suna cewa to jama'a ku saurara, waɗannan 'yan ta'adda fa taɓa su aka yi, Ko ku ji wannan ba? Ai ba 'yan ta'adda ba ne, laifi aka musu shi yasa suka yi wannan abin, a yafe musu. Sai a zo a yi sulhu da ɗan ta'adda, ya bai ba da bindiga, a ba shi kuɗi, a ce an yafe mushi, a ba shi haƙuri. An kashe ma wani uba, an kashe ma wani uwa, an kashe ma wata mata mijinta, wani an kashe matar shi, an nemi yar shi gaban shi, an ƙwace dukiyar shi, an kore shi daga gidan shi, amma kai ka zo daga ofis ɗin ka ce ka yahi. Shi kenan waɗannan mutanen sai suka kai ga hasuna taɓa kiristoci, su kiristoci suka ce to in ku ba ku san darajar naku ba, mu mun yi ne. Kunya ce suka sa mu musulmi. Mutanen Najeriya kun ji kunya. Kuma musamman gwamnatin APC kin ji kunya, kin wulaƙanta, kin tozarta. Mulkin ku bai kamata ba ku ci gaba da mulki, ya kamata ku yi resign ku sauka, ba ku iya ba. Na farko kun ci amanar musulmi, kun ci ma musulunci albasa da bakin shi da bakin ku, kuna wari an ɗauka musulmi ne, musulunci ne. Kun yi ɓanna da sunan musulunci, kun zo an yi tallaku da sunan musulun musulun ticket, kun yi shegantaka. Yanzu da a ce shugaban ƙasa kirista ne, na rantse da Allah da 'yan arewa sun cika duniya da hayaniya. Dan addinin mu ne ake kashe mu, ai mu ba mu yarda ba. To yanzu gashi musulmin ne, malamai sun yi shiru.
Najeriya kwanakin nan.
Na'am.
Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, ya fito ya ce za su kai ma Najeriya hari saboda ana kisan Kiristoci, ana musu kisan gilla ba gaira ba dalili ko ba gaira ba sabab.
Na'am.
An gane ko? To yanzu hankalin duniya ya fara komawa can.
Na'am.
Ƙasar Rasha ta gargaɗi Amerika cewa idan ta ce za ta yi amfani da ƙarfi game da Najeriya, to ita za ta tallafa ma Najeriya, in abin ya kai su yaƙi za a yi yaƙi.
Haka Rasha ta ce.
Haka Rasha ta ce. Abu na biyu, ƙasar China ita ma ta gargaɗi ƙasar Amerika cewa ita ban ta ce za ta yaƙi Amerika ba, amma ta nuna cewa ba ta yadda ba.
Na'am.
Muna gane wannan da kyau? To shikenan, sauran kuma Najeriya ita ko an ce ta fito ta naji rahoton Najeriya ta ce Najeriya tana kula da haƙƙin talakawa, kuma duk da haka ba ta yadda Najeriya Amerika ta yi mata katsalan da ba a cikin harkokin ta cikin gida ba, kuma amma dai duk da haka Amerika dai suna iya aiki tare a bangarori daban-daban.
Na'am.
Muna ganewa? To waɗanda dai su dai ne abubuwan da suke faruwa. To ya kamata mu yi ɗan bincike da waɗansu abubuwa. Zan ɗan bijiro da waɗansu, kamar wannan ya kamata a yi karatu ne akan shi musamman.
Na'am.
Amma ba za mu yi karatu kan shi ba, wataƙila can gaba zuwa yan akwai dama ana iya karatu kan wannan shi kaɗai.
Na'am.
Zan ɗan yi bita kaɗan game da wagga mas'ala don wasu wato kamo ta na sun kai da sama.
Na'am.
Ka san kamuwa daga sama, ma'ana su yanzu na sun kallo Donald Trump, amma alhali matsalar ba ta Donald Trump ba ce.
Asalin matsala.
Asalin matsalar daga ina ta samu asali? Bari mu ɗan yi bayani.
Na'am.
Yibo, tun daga lokacin da Turawa suka yi zama a Conférence de Berlin, lokacin da an ka tsara yadda za a mulkin mallaka a 1884 zuwa 1885, 1884, 1885, a Berlin a ƙasar Jamus Almai.
Na'am.
Sun tsara yadda za su yi ma ƙasashen duniya mulkin mallaka.
Na'am.
Musamman Afirka.
Na'am.
To yanzu Alaramma Isa, sun samu sun yi mulkin mallaka, sun kawo tsare-tsarensu sun tafi. An gane ko?
Na'am.
To bayan wannan yanzu kuma sun ce sun ba sauran ƙasashe yancin kansu, irin su Nijar, su Najeriya, mafi yawanci dai ƙasashen Afirka a 1960 don an ka ce an ba su yancin kansu. Muna gane a galibin su.
Na'am.
Sai waɗanda sun kai jinkiri irin su Afirka du Sud, wadda an jima ana fafatawa, ba a jima ba an ka ba su yancin su da sun ka gare abin yayi wa ya ba yadda za su yi.
Na'am.
Ba to yanzu shi Bature, Turawa sun ci.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan rahotannin suka kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka su fito su bayyana wasu al'amura dangane da yadda suke gani ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kasance, wanda mutane da yawa suke ganin cewa ya kamata a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman ya kawo wasu sauyuka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa suna alfahari ganin yadda suke ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka ta.
Tana ci gaba, haka zalika kuma tana samun wasu albarkatai dangane da wasu ƙasashen, musamman ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, waɗanda waɗannan ƙasashe, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, su ne suke taimakawa ƙasar Jamhuriyar Nijar wajen samun ci gabanta a kodayaushe. To a yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, dangane da yadda kake gani wannan lamarin zai kasance tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Amerika da kuma ƙasar Najeriya ita kanta a yanzu haka, domin kuwa ƙasar Amerikan ta sako ta a gaba? Hakan ne sa mutanen Najeriya suke bayyana ra'ayinsu kuma suke ba da shawarwari akan yadda suke gani ya dace a bi da wannan lamari, domin kuwa idan har ba a ɗauki mataki da wuri ba, to tabbas za a iya samun gagarumar matsala. Hakan ne sa mutane da yawa suke so a ƙara samun wani sauyi dangane da lamarin ƙasashen, wanda mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu a kai. Kuma kai ma, mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kai. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda aka saurari waɗannan labaran a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.